Balaraban sarakuna. Na gado da masun Zazzau, na doka da Zazzau.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kaduna, wanda ke wakiltar mai girma gwamnan jihar Kaduna, kwamishinoni da ya zo da su da sauran wani karkuwar shi wanda shi gwamnatin jihar Kaduna, manyan malamai, 'yan majalisa, hakimai, dagatai, masu unguwanni da haɗu-haɗu da sauran jama'a duka, maza da mata, ina so in maku godiya saboda karrama da kuka yi ku samu halartar wannan taro mai albarka na cika shekara 42 da Allah ya bani a gidan sarautar Zazzau. Muna ma Allah godiya.
Ya daɗa maka imani.
Muna ƙara ma Allah godiya. Ina so in gode ma malamanmu dukansu wanda suka addu'a. Addu'an da kuka yi, Allah ya karɓa. Kuma Allah ya maku sakayya. Ina so in gode ma shi Bishop na Anglican Church da sauran su biyu, du'a da suka yi na Kirista, su ma Allah ya saka musu. To ina so in ƙara tabbatar ma jama'an Zaria da Zazzau da ma jihar Kaduna gabaki ɗaya. Zaria an ta mata kirari cewa ita ce birnin ilimi. Wannan birnin ilimi da aka sa ma Zazzau ya taimake mu ƙwarai. Na tafi aikin haji saboda labarin Zazzau da yadda malamai suke. Sai ake sarkin Makka yana gayyata na, za a je goge masallacin Ka'aba. To muka shiga tare da shi. Da kwai wani dogara mai ya je aikin haji, bai san na je aikin haji ba. Duk suna nesa, sai ce wancan Balarabe duk inda aka je na san shi a wani wuri. Da kuma na tafi Ingila, ina zuwa sai Archbishop of Canterbury, saboda Anglican Church na wasu haka suna gode ma Zaria da zaman lafiya da ake da shi, sai aiko ya ce yana gayyata na. Kun ga saboda abin da ake yi na kyautata addini, duk inda tafi saboda ku sai a girmama ni. In an girmama ni, ku ne aka girmama gabaki ɗaya. Ina muku godiya ƙwarai, kuma mu ci gaba da wannan aiki da muke mai kyau, a yi ta karantar da jama'a. Yaran da Allah ya ba mu, a yi musu tarbiyya na addini da tattalin zaman lafiya. Da ni 1962 ina aikin ofis, muka je aka zana wuri aka yi Ahmadu Bello University. Jama'a da dama daga Najeriya sun zo wannan jami'a, sun koyi fanni-fanni. Me fi wannan godiya wurin Allah? Kuma akwai aviation technology inda ake koyar da tuƙin jirgin sama, yana nan Zaria. Duk inda na tafi, in na samu wani fada, sai su ce ai a Zaria aka koya mana tuƙin jirgin sama. Na tashi zan tafi London, ina jirgin sama, sai kyaftin da ke tuka jirgin sai ya ce yana son jama'a su saurare shi. Aka yi shiru a cikin jirgi. Ya ce yau ina ma Allah godiya, ina tuka malamina, sarkina, kuma a Zazzau a Zaria na koyi tuƙin jirgin sama. Ga shi yau ina tuka sarki zuwa London.
Ƙara maka lafiya.
Allah shi ma alheri.
Kun ga duk wannan albarkacin ilimi ne. Idan akwai irin wannan, sai ya kyautata rayuwar jama'a, kuma jama'a su ambata kyakkyawan aiki da ake yi. A da muna makaranta wajen kamar shekara 60 da wani abu, idan ana karatun littattafai haka, 'yan dokan mu in za su wuce sai su tsaya, sai su kwance bel, ce mun zo mun ji kuna kure ne, bari mai muku gyara. Sai ya ɗauki karatun ta karanta. Saboda ko da ɗan doka mutum zai shiga, sai yana da ilimi, sai ce na muku gyara da wuri kaza, na muku gyara wuri kaza. To kuma da kwai wani malami a Nijar, shekaran shi 132, har yanzu yana da rai. Yace da shi da mutanen Nijar da dama ba inda suke alfarma sai Zaria. Shi a gidan malam na iya a nan ya karatu, kuma ya je yana ɗaukan karatu, ya yi makarantu, ya yi komai, amma kullum sai ya sa a Zaria addu'a. To ba abin da ya fi wannan kyau. To kuma kamar na faɗi, idan kai ya haɗu aka zauna lafiya, to sai a samu ci gaba. Saboda haka ina roƙon jama'anmu, don Allah mu haɗa kai, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Idan wani abu ya damu wani, shine kiran nake so a maku. Mun sa'a da mai girma gwamna Nasiru El-Rufai, to yana ƙoƙari a duk ranar Talata za mu halarci taron hukumar tsaro. Ni ina wakiltar da sauran sarakuna na jihar Kaduna. Akwai sojoji a ciki, akwai 'yan sanda, akwai immigration, akwai civil defense, akwai prison, akwai custom. Duk wanda ya shafi sha'anin tsaro yana cikin wannan taro. Sannan kuma sai gwamnati permanent secretary guda biyu, ɗaya yana wakiltar addinin Musulunci, ɗaya na Kirista. Idan a cikin taron ma an ambaci wani abin damuwa wanda ya shafi ɗaya daga cikin wannan addinan, sai a can permanent secretary, kai maza wuri kaza ka gano mana me ya faru. Ba zai wuce kwana ɗaya ko kwana biyu sai a samu abin da ke na ma ɓaci, a maza a gyatta. Saboda tun da aka yi wannan ba mu da wani wahala. Don haka ina kira ga jama'anmu, duk abin da za a yi a bi doka, a bi kuma irin abin da ya kamata. Kun gani, abin farin ciki, kullum muna ma Allah godiya. Duk military formation, NMS, Nigerian Military, Nigerian Army, NDA, Nigerian Police a Tabakawa, Staff College a Jaji, NDA, da University na sojoji, da Air Force Training Command, duk suna ƙasan Zazzau kuma a jihar Kaduna.
Allah ƙara maka lafiya.
Idan na yi tafiya ko ina a Najeriya, wani lokaci sai sojojin da suke wurin su ce, ‘yan mu a Zaria muka samu training, saboda haka in ka zo kaman in ka zo inda muke kaman ka zo gida ne, man ganin uban ya zo. Kuma da kwai wani gwamnan mulkin soja da ya zo nan, sai ya ce shi ina so ya roƙi mutanen Zazzau, idan muna son wani abu na ci gaba, ina roƙon kan mu sake ce za a yi launching a Field Park, mu aika a kira sojoji kadai, domin duk a nan suka samu training, to sai su kawo mana kuɗin da ake so. Kuma na biyu kuma da Nigeria Police College a nan Kaduna, 'yan sanda suna samun training.
Mutanen mu ana ba su dama irin da ya kamata. Saboda haka ina roƙon mu mu ci gaba da haɗa kai. Kuma ina roƙon hakimanmu da dagatai da masu unguwanni, a kowane wata a tabbatar da an yi taron tsaro. Wannan taron tsaro za ku yi a kowane gunduma, ya haɗa da kowa mazauna wurin. Idan suna da wani abin da ya dame su ko kuma wani abin da ba a fahimta ba, a yi maza a yi maganin abin. Idan ba su iyawa, su kawo mani. In ba ni iya, sai maza in nufi mai girma gwamna. In ma na gwamnatin tarayya, sai maza in nufi mai girma gwamna in ce ga abin da muke so ya roƙo mana a wurin gwamnatin tarayya. Duk wannan shi sa ake samun zaman lafiya. Kun ga wani lokaci ana ce ana samun rigima wurin Fulani da menene. Amma da muka gyare-gyare, kowane gunduma muna da harɗo ko sarkin Fulani. Muka ce duk Fulani su zo, baƙi da mazauna, in wani zai tada hankali, ya yi maza ya sanar da hakimi don a sanar da mu. Tun da aka yi wannan, ba a sake samun wani damuwa ba. Kuma mun ce a riƙa ba su albashi, a riƙa ba su allowance, su zauna lafiya tare da su. Shi sa muke samun zaman lafiya. Hanyar mashaya da na dabbobi, a kowane shekara mukan sa a je a duba, a tabbatar da manoma ba su shiga labin shanu ba, don kar su shiga, in sun je kai shanu wurin shan ruwa, su ci masa amfanin gona, ya zama rigima. To wannan ma ƙara kawo zaman lafiya. Duk da haka, ina kira da Fulani da manoma da sauran jama'a, a yi ƙoƙari a haɗa kai. Duk abin da ya tashi, kar a yi faɗa ya kawo ɓata ma wani ko ya kai inda za a kashe wani, ba zai amfani ba ko kaɗan. Ina fata jama'a za su karɓi wannan kuma za a kula da shi. To ina so in ɗauki wannan dama kuma, kamar yadda kuka taru nan, in ƙara muku godiya da mai girma mataimakin gwamna da kwamishinoni da 'yan majalisa da hakimai da dagatai, masu unguwanni da manyan malamanmu nan wanda suka min addu'a. Ina roƙon cikin wannan shekara 42 da na samu, idan wajen aiki ko wani abu mai kama da wannan na ɓata ma wani, ina neman gafara a wurin ku. In na ɓata ma wani wajen tafiyar da aiki, ba zan ɓata ma wani don ba na son shi ba, sai dai don yin mashi gyara. Saboda haka in na ɓata ma wani, ina roƙon ku, ku yi mana gafara.
Allah gafarta mana, sarki.
Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma kamar na ce, a ci gaba da kai yara makaranta, su samu ilimi na zamani da ilimi na addini. Kuma duk abin da ya zama doka su kula da shi. In aka haka nan, ƙasarmu za ta ci gaba. Muna roƙon Allah ya sa Zaria ta ci gaba da zama wurin koyo na kowane iri. Kun ana tada su Leather Institute, duk kusan mutanen Arewa, jihohin nan 19, a nan za su zo su koyi yadda ake sana'a. Ba abin da ya fi wannan. Kuma kamar na ce, da akwai NITT, wannan wajen koyon sha'anin sufuri. Da kowane shekara duk Najeriya za mu aika a samu za su aikin sufuri, aikin jirgin ƙasa, aikin tafiyar da sufuri duka, to sai a aika ƙasan Turawa. Amma yanzu da aka yi NITT a nan Zaria, ba sake aika da wani, sai a zo Zaria. Lokacin da muka roƙa, wanda suka taimake mu, Allah ya ji kansu, shi Alhaji Umaru Dikko yana minista na wannan lokaci, na ce to, kar ka yarda a rasa kawo NITT Zaria.
Aka kai aka koma sana aka kawo ta Zaria. To ba abin da ya fi wannan. Duk wanda ya samu training ko gogayya na sanin aiki na sha'anin sufuri sai zo nan Zaria. Matuƙan jirgin sama ya zo nan Zaria. To duka wani abubuwa dai ba abin da ke kawowa sai tattalin zaman lafiya. Kuma kamar na ambaci sojojinmu da suke nan, da jama'anmu da sojoji da suke nan, duka suna zaune lafiya. Kullum nakan ce ma jama'anmu, duk abin da sojojin nan suke so, ku zauna lafiya da su. Kuma muka ce masu idan suna neman ƙasa ko wani abu, su maza su sanar, sai mu yi magana da wanda ya kamata. Da kwai lokacin da Nigerian Army Depot nan ta ce tana son extension, ƙarin fili, amma suna tunanin za su je wani jiha. Mutanenmu da kansu suka zo nan wuri, za suka ce ba ma a biya kuɗin ɗiban gona ba, za su ba su gonakin kyauta, iyakan abin suke so duka, don kar su bar Zaria. Domin tun da aka kafa depot a nan ake. Saboda haka da mu da su mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. To kun ga ba abin da ya fi wannan. Duk abin da aka haɗa kai sai a samu ci gaba. To kuma ina ƙara muku godiya, manyan 'yan kasuwa, kuma na sha faɗi a kowane lokaci, Central Bank da Commercial Bank da muke da su duka sun roƙe ni suka ce idan an samu wani mutumin Zazzau ko Kaduna yana neman bashin kuɗi don sana'a wanda ya zama ingantacce, suna shirye ko dare ko rana su ba su jali don su samu kyautata sana'ansu. To gashi an yi wannan magana, amma ba wanda suka zo sosai. Saboda haka yanzu na ƙara faɗa muku, idan an samu wanda suke so su yi wani industry ko su wani abu, su je wurin hakimansu, a zo wurinmu, mu maza mu fara ma gwamnatin jiha don jama'a su samu yadda ake so. Kuma kar wanda ya zauna kawai bai sana'a ba. In an kyautata sha'anin noma da damina da rani kuma wanda ba, to a yi sana'a, kowa san abin da yake yi. Kar mutum ya zauna ko bai wani abu ba. Ina ƙara muku fata da ƙara sa albarka.
Amin.
Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Kuma shugaban ƙasarmu, President Muhammadu Buhari, yadda wannan tafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Kuma muna ƙara miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, ne da ke taimaka. Mun gode ma mai girma mataimakin gwamna da ya samu halartar wannan taro mai albarka. Kun ji jawabin da ya yi, jawabin masu kyau. Tunda an yi recording, ni ma zan ɗauka in ta sa ina ƙara jin jawabin shi a kowane lokaci.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Allah ya ba mu lafiya.
Balaraban Na gode.
Allah ya ƙara maka lafiya.